Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato tashar Farin Cikin Al'umma TV. Insha Allahu yau zan fara magana ne akan lafiya. Lafiya, in kuma muka yi magana akan lafiya, ya kasu kashi-kashi. Akwai lafiya akan mace mai ciki, akwai lafiya akan su mu kanmu al'umma gabaki ɗaya, yanda za mu kula da mace mai ciki, yanda za mu kula da lafiyarmu. To insha Allahu yau zan fara magana ne akan kula da lafiyar mace mai juna biyu. Ita mace mai juna biyu a karan kanta ana son a kula, a bata muhimmiyar kulawa sosai, ta yanda za ta samu kwanciyar hankali da natsuwa, yanda za ta samu wannan ɗan cikin nata ya samu isasshen lafiya har da zai samu girma sosai. Misali, kamar ta ɓangaren in aka zo kan abincin da ita mace mai ciki za ta ci, yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci a ce mace tana samun isasshen abinci wanda zai gina mata jiki. Misali, kamar ba za a ce a koda yaushe mace mai ciki ta dinga cin carbohydrates kaɗai ba, ya kamata a ce tana haɗawa da su vitamins, proteins da shi carbohydrate ɗin gabaki ɗaya, wanda shi ne zai bata ƙwarin gwiwar samun isasshiyar lafiya wanda zai taimaka ma ɗan da ke cikin cikinta girma sosai. Misali, in aka zo kula da magana, in aka zo maganar kwanciyar hankali na mai juna biyu, ba a so mai juna biyu ta kasance kullum cikin tashin hankali. Ana so a dinga kwantar mata da hankali, misali musamman mai gidanta, tunda shi ne a koda yaushe yake tare da ita. Bai kamata a ce a koda yaushe yana ɗaga mata hankali ba, ko maƙota haka ko makamantan haka. Ana so a koda yaushe ta dinga samun kwanciyar hankali. Ta dalilin samun kwanciyar hankalin nan nata, a haka ne za ta samu lafiya kuma ɗan cikinta ya samu lafiya. Matuƙar mace mai ciki tana samun tashin hankali, to tana iya kamuwa da cutar da ake kira pregnancy induced hypertension, wato hawan jinin da ciki yake haifar da shi. Kuma shi wannan hawan jinin da ciki yake haifar da shi, musamman tashin hankali ne, stress da damuwa shine yake haifar da wannan pregnancy induced hypertension ɗin. To yana da matuƙar gayan muhimmanci shi mai gida ya tabbatar yana kwantar ma da matar shi hankali. Alhamdulillahi, a nan zan dakata a cikin wannan shiri namu. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya.